Ku duba ku gani yau Rasha ƙasa ce waɗanda suna bin aƙidar communist, kwaminisanci a shiyu'iyya. Da yawan mutanen ƙasar Rasha ba su yarda akwai Allah ba. Amma ku duba yaƙin ta da Ukraine. Ai Rasha ba da Ukraine take yaƙi ba, tana yaƙi ne da America, tana yaƙi da Europe. To ku dibi, America ta kawo kuɗaɗe, ta taimaka ma Ukraine da kuɗi sun fi 100 milliards de dollars. Europe ta zuba kuɗi sun fi 100 milliards de dollars. Sun ba da makamai masu yawa, jiragen sama, mi babu abin da ba su bata ba. Rasha tana can kote ita kaɗaya, amma ta rinjaye su. Ba mu ce addu'a ba ba ta da amfani ko ba haka nan ba ne? Ba mu ce ka roƙi Allah ba bai da amfani ko? To amma Allah ya ce, ai ya ce ka tashi ka nemi ilimi, iqra, ka yi karatu, kuma ka yi karatu na addini, ka waye ma addini, kuma ka yi karatu na duniya. To ba ku yi karatu na duniya ba. Shi yasa in ka ji an ce an samu 'yan ta'adda, ƙasashen musulmi da ƙasashen Larabawa, kuma ɗayan musulmi ne ake ɗauka a juya musu tunani. In ka ji an ce an yi juyin mulki, ƙasashen mu na ake juyin mulki. In ka ƙi biyayya ga Turawa, galibi a yi maka juyin mulki, ko ba haka ba? Ƙasashen mu ne ake samun gidan likita babu magani, ƙasashen mu ne ake samun kaza, ƙasashen mu ne ake duk wani abu da rashin ci gaba. Shi yasa suka mamaye mu, sun fi ƙarfin mu. Sirrin mun ƙi neman ilimi na bincike na duniya. Amma Rasha ga su ba su sallaha, ba su yarda da akwai Allah ba, amma da kahiri da kahiri ana bugawa, tarin jayi sauran ƙasashen duniya. Dalili wannan ilimin da sun ka ba.